La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tambari. A ɗan tsawace don ta yi masa wakin Ummita daga halin jimamin da ta shiga, ta ce, "Nur Suleiman, kotu na buƙatar sanin ko ke wace ce, alaƙar ki da wanda ya mutu, sannan irin zaman da kuka yi da wannan marigayi har ake zaton ke kika kashe shi." Dago kai Ummita ta yi ta sauke kan fuskar Saima, sai ta kalli tilin jama'ar da ke kallo da sauraron kes ɗin, sai ta kalli Fadila da ke gefenta tana mata alamar ta faɗi komai kar ta ɓoye. Gyaɗa musu kai ta yi, sannan ta kalli Barista Imran Yarima maji daɗi da ke zaune yana kallon ta shi ma cikin jinjina namijin ƙoƙarin Saima da kafiyarta da ma ita dalilinta na ƙin shigowa kotun tun farkon kes ɗin shine jiran Barista Imran Yarima maji daɗi da ta yi ya fara share mata wuri, dan in har ya barar da Hajiya Safa'u a tashin farko to zai yi wuya ta yi winning kes ɗin, kuma gashi ya yi nasarar turning nata down har karo biyu, ita kuma ta yi uku. Automatically Hajiya Safa'u is losing her pride. Ajiyar zuciya Ummita ta yi, sannan ta kalli taron wurin once more kafin ta buɗe bakinta ta fara magana cikin sanyin jiki da nutsuwa. "Ni dai sunana Nur Suleiman, kuma alakar da ke tsakanina da marigayi shine auratayya. Ya kasance mijina kimanin shekaru 5, kusan 6 a yanzu." Dan pausing ta yi tana lumshe idanunta kasancewar bitter part of her life that is yet to be revealed. Sauraron ta ake yi. Hajiya Safa'u kam ta gama cika fam, dan ba haka ta so shari'ar ta kasance ba a wurinta. All these formalities should not be discussed. A nan iyakar a yanke wa Ummita hukuncin kisa kawai, kowa ya huta. Muryar Ummita ne ya dawo da ita a reality sakamakon ci gaba da ta yi da bayaninta. "A shekarar da muka haɗu, a shekarar muka yi aure da Asim, dan dama ya zo ne a daidai lokacin da nake buƙata, kasancewar akwai wasu dalilai nawa da na barwa kaina, sai ban ja da yawa ba da ya tunkare ni da maganar auren. Abu na farko da ya faru shine sanar da iyayena da na yi a kansa. Ba su da matsala at all. Mahaifina ya yi welcoming Asim zuwa gidanmu, ya ɗauke shi a matsayin ɗansa ba wanda zai auri ‘yarsa ba. A wani Asim ya so ne bayan haɗuwarmu da Wis a mana aure, amma sai mahaifina ya hana akan zai fi mu kusanci junanmu. Bayan kamar watanni 4 da haɗuwarmu, Asim ya kuma ɗago maganar aure, a cewarsa shi ma a gidansu a matse ake akan batun aurensa. Nan ma na kuma sanar da mahaifina, sai ya ce ya amince, amma ba za a yi bikin mu ba sai bayan kamar watanni 3. Ni ban san dalilinsa na tsawaita bikin ba, haka shi ma Asim. Haka muka bar zancen. Kullum Asim bayan sati ko ƙarshen sati sai ya ɗauko hanya tun daga nan Naija zuwa Gombe, ya zo ya ganni ya koma. Da haka muka rinka soyayya, soyayya sosai ba na wasa ba, har aka sako maganar biki. Kwata-kwata bai wuce sati ba aka yi bikin nan, washe gari aka ɗau hanya daga Gombe aka kawo ni nan Niger State cikin Suleja." Ɗan numfasawa ta yi sannan ta ci gaba. "Tun ranar da aka kawo ni na fuskanci mahaifiyarsa mai son gargajiya ce irin na yaranta, wato Yoruba. Saboda a ranar sai da aka yi performing wasu rites sannan na yi alwala na shiga gidan da zuciya ɗaya ta tarbe ni. Haka late father in law ɗina ban taɓa ganin canjin fuska daga kowa ba. A fannin mijina bana fuskantar sauyin family, dan ya maye min gurbin komai a rayuwata. A haka muna zaune tare har shekara ta kai ta zagayo, babu damuwar komai. Iya matsala ta shine yadda ya hana ni zuwa gida ko sau ɗaya don ganin iyayena. Abin na damuna, sai dai in na mai magana sai ya ce jira yake in lokaci ya kai zai raka ni da kansa ya dawo, har in gama ganin su sai ya dawo ya ɗauko ni. Da haka yake rufe min baki, but kullum abin na daɗa gaba gaba, ni kuma kewarsu na damuna, duk da ina da aminiya kuma kamar yar uwata a nan garin, amma ina kewar iyayena sosai. Sai dai bai taɓa bari kewar nasu ya mai tasiri a zuciyarsa ba. In na ɗauko magana zai fita abinsa, haka zan haƙura ya ƙyale ni. A shekarar mu ta biyu da aure Allah ya jarabce mu, mahaifin Asim ya rasu a daidai gaɓar da muke jin daɗin zamar mu. Wannan rasuwa ya janyo matsaloli kala-kala da bana jin na taɓa fuskantar irinsa tun da nake." Ajiyar zuciya ta yi, hawayen da ya sauko mata ta saka yatsar hannun ƙarami ta share cikin total heartbreak, murya na rawa ta ɗora. "Bayan rasuwar mahaifin Asim, mahaifiyar Asim ta sauya gaba ɗaya, ta canza kamar ba ita ba. Ba ta so kowa ya kusance ta, ko ba da ita kake magana ba za ta hau zafi ta hau faɗa. Ban taɓa ba ta laifi ba dan danganta hakan ne da rashin da ta shiga, amma sai abin yayi replicating ya fiye tunanin kowa. Tun ina ba ta uzuri har na gane.
Ne sauyawa ta yi na gaba ɗaya, don ta tsaya min abin da ranta ke so ko a gaban waye ba komai ba ne a gare ta. Sai a lokacin aka fara fuskantar matsala ta samu da sai da aka kai ta asibiti for that long period of time. Ni kaɗai ke kula da ita, in kusance ta, in kula da ita, ta zage ni, ta hambare ni, wasu lokutan ta dake ni. I never complain and reveal it out ko ga mijina bare family ɗina. Ana haka ne har ta warke muka dawo, sai ta fara fiddo sabbin halaye gare ni. A kullum in na kai mata ziyara kamar da sai ta aibata ni, ta saka ni gaba da zagi da gori. Babu abin da ya fi ɗaga min hankali sama da irin aibata ni da take yi, kuma mijina na ji na gani bai taɓa sanyaya min ba, sai dai ma ya zo ya ƙara min da nasa. Muna haka shekarar nan ta ƙara wucewa, making 2 years, amma Allah bai azurta mu da ƙaruwa ba. Tun lokacin mahaifiyar Asim ta kuma ta so ni gaba, cin zarafi babu wanda ba ta min. Haka nake daurewa dan Asim bai kuma ɗago min maganar zuwa ganin iyayena ba, sai dai mu gaisa a waya, kuma ina gudun faɗa musu halin da nake ciki. Kullum in aka min abin da ya ɗaga min hankali sai in kira mahaifiyata in roƙi addu'arta akan samun haihuwa ko zan huta. Ana haka ne dai still komai na taɓarɓarewa, sai wata ran mahaifiyata ta kira shi Asim ɗin, ko me ta faɗa mai ban sani ba, amma na ga sauyi kaɗan na wasu lokuta kafin ya yi resuming halayyarsa na da. A third year ɗinmu da aure ne na fuskanci ƙasƙanci da wulaƙanci daga wurin Asim fiye da yadda mahaifiyarsa ke min. Ban taɓa faɗa wa kowa ba sai mahaifiyata da na rinƙa roƙo da ta dawo nan Suleja da zama don in rinƙa ganin ta, amma ai ba haka ake aure ba. Ganin ba zan samu yadda nake so ba, sai na kira mahaifina na roƙe shi da ya nemo wa mahaifiyata gida a nan ta rinƙa zuwa ina ganin ta, dan Asim ya ce baya so in dawo gida sai na haihu. Na kare Asim ɗin, shi kuma mahaifina ya yi zaton cikin ne da ni, sai ya biye min, yasa aka samo mai gida a nan Suleja. Yama mahaifiyata dabara ta zo Suleja don duba mai wani kasuwancinsa akan in ta zo akwai gidan da za ta zauna a nan. Ita kuma sanin nature ɗin aikinsa sai bata mai jayayya ba, ta yarda ta zo nan Suleja akan za ta duba mai business ɗinsa for 2 weeks, sannan ta koma. Na yi zaton za ta kira ni in ta zo, amma bata yi hakan ba. Sai ni ce da na gaji da jiran jin kiran nata, na saci hanya wata Juma'a na tafi inda mahaifina ya min kwatancen gidan. Hawaye ne ya kuma sauko mata, sai ta share ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. A ranar da muka haɗu, kusan tun safe har yamma na ki bayyana mata abin da ke damuna don ina tsoron kar ta ji hankalinta ya tashi ta faɗa mahaifina. Tsoro na kar ya ji ya ɗau mummunan mataki wanda matakinsa daidai yake da jamin wani baƙin tambari a rayuwata. A nan gidan na kwana, ta yi ta yi in faɗa mata matsalata amma na ƙi. Sai da na kai sati 2n nan cur, ranar da za ta koma mahaifina ya aiko da motoci biyu yasa aka ajiye min su duka, ita kuma suka koma da wanda aka kawo ta a ciki. Ina ji ina gani ta wuce, kamar in faɗa mata amma na kasa. Ranar na koma gidan mijina da ɗan farin ciki na, nufi na in ya dawo sai in roƙi yafiyarsa, a tunanina ai mahaifiyata ce zai bar ni ba zai yi fushi ba. Haka na zauna jiran dawowarsa, don dama can na kan kai sati ban haɗu da mahaifiyarsa ba sakamakon jan jiki da nai da zuwa sashinta, don kullum na shiga da baƙin ciki nake komawa sashina. Da Asim ya dawo ya ganni sai ya min tambayar inda na fito. Ban yi nauyin baki ba na sanar mishi, sai ya min murmushi. Tunanina ya gamsu, amma sai abin ya sha bamban. Haɗiyar wani abu mai zafi ta yi tana rintsa idanunta tana jin ɗaci a ranta, sai ta ga girgiza kai ta kalli Hajiya Sifa'u, ta juya ta kalli Fadila wacce ta buɗe mata idanu alamar she should go ahead, sai ta gyaɗa kai ta ci gaba. Ba sani ba la'akari Asim ya sauke min mari, abin da bai taɓa yi ba duk wulaƙancinsa da cin zarafinsa, bai taɓa saka hannunsa a jikina ba sai a ranar. Ina mamakinsa sai na ji ya kuma sauke min wata ban sani ba. Asim ya hau ni da duka ta ko'ina, sai da ya min duka son ransa sannan ya rabu da ni, yana gargaɗi na akan in ina son in tsira da raina ko nan da waje kar in kuma fita sai ya bani dama, kuma idan na haifi in kuma skipping awa ba tare da na je na san ya lafiyar mahaifiyarsa ba. Ban sani ba ashe ita ta kai ni ƙara wunsa akan bana respecting ɗinta. Tun daga ranar Asim ya buɗe babin ci min zarafi, tun abin na bani tsoro har ya daina ya zamo min jiki, ko na yi laifi ko ban yi ba Asim duka na yake yi, duka ba na hankali ba. Haka zan yi kuka in gaji, ban taɓa faɗa wa kowa ba sai wata rana da na tuntuɓi aminiyata da ke aure a nan garin Suleja akan ta sama min inda zan na zuwa ina rage zaman gida inda zai je daidai da fannin karatuna. Ita ce ta samar min aiki a inda nake zuwa nan Fashion Fair, inda tun ranar da ta sanar da ni na tuntuɓi Asim da magana sai ya nemi ya min wulaƙanci.
Yadda ya saba, sai na yi jarumta na ce da shi kar ya saka niyan abin da ban yi niyya ba, wanda shi kansa ya san in na yi to ba shi ba har mahaifiyarsa sun gama tijara a duniya. Sai ya min shiru. Na ce mai in yana son in ci gaba da yin shiru ina ɓoye abin da yake min, to ya bar ni in rinka fita zuwa wun aikin nan. To a washe gari na shirya na sallame shi na tafi, na sallami mahaifiyarsa da tun a daren ya sanar da ita kar ta ce min komai. Shi yasa ranar da na sallame bata amsa min ba, ta kawar da kanta. Ni kuma na wuce zuwa wun aiki na, aikin da na saka zuciyata ina yi, kuma na nemi alfarmar kar ta yi yunkurin biya na a ƙarshen wata don bana buƙatar kuɗin. Abin da zai ɗauke min hankali nake so don kar damuwa ta min yawa ya iya illata ni. Matar ta min godiya. Tun ranar na ci gaba da zuwa aiki kai tsaye ba tare da damuwar wata ran Asim zai hana ni ba. Duk da ina samun sauƙin zuciya, amma halinsa na buguna ko da dalili ko babu yana nan abinsa. Da ya lura ina ɗan samun walwala in na fita, sai ya ɗauko wani ɗabi'ar kuma. Nan ma shiru ta yi tana kuka, wanda ya sanyaya jikin ilahirin jama'ar da ke cikin kotun. Haka ta jefa tausayinta cikin zukatan dubban mutane. Matsowa kusa da ita sai mata yi tana mata magana da ido akan kar ta ɓoye komai ta bayyana don a ƙwatar mata ‘yanci. Ƙwarin gwiwa ta samu sai ta ɗora bayaninta. A kullum Asim daga wayewar safiya zuwa dare sai ya yi forcing kansa a kaina. Ya fi ƙarfi na, in na ma gardama na hauyi da shi sai ya min duka, ya zage ni, ya min gorin na kasa ɗaukar ciki sama da shekaru 3 bayan aurenmu. In ya gama kuma, ko ina so ko bana so, sai ya yi abin da yake ransa, kuma in ya gama ya bi ni da wani dukan. Haka na mai kamar jaka, ya daka ya daka kuma ya raping ɗina. Ban da bakin magana dan ban yarda da kowa ba, gani nake in na faɗa wa wani zai iya fallasa min sirri na. I got to believe that komai ya faru da mace a rayuwar aurenta is allowed, kuma dole ta riƙe shi a matsayin sirri. Duk sigar treat ɗin Asim bana bari kowa ya sani. Akwai lokacin da na kai wa aminiya ta ziyara, sai ta gano wani abin, amma na ƙaryata ta akan ba abin da take tunani ba ne. Tun daga rana sai na daina zuwa gidanta, na ƙaurace zuwa gidan for long dan bana son tambaya. Sai ita ran nan kwatsam ta zo gidan daidai bayan Asim ya gama duka na ya fita. A ranar ta rinka tunzura ni akan sai lallai na kai ƙararsa, amma na mata nuni da aini ce na jawo dan ya hana ni yin wani abu, amma na ƙi ji na yi, sai ta nuna ta ji, ni kuma mun rabu lafiya. Bayan ta taya ni aikin gidan, tun ranar bata kuma zuwa ba sai jefi jefi lokacin da ban yi tsammanin ta ba. A haka ne ina ga ta rinka samun hotunan da ta tara a wayarta, ni dai ban san yadda aka yi ta same su ba. Muna cikin wannan rayuwa ni da Asim, sai kawai ya bujiro min da wani salo. In ya fita aiki ni ma na fita, sai ya biyo min aiki. In na gan shi sai ya ce kawai ya zo duba ne ko ina wun aikin ko wani wurin na biya. Kullum haka yake min a lokuta daban-daban. Halinsa na dukan nan bai daina ba. Ni kuma tun ina jin nauyin fita da tempered face da bruise all over my body, sai na daina jin nauyin, dan da in zauna a gidan tun safe har dare ƙarƙashin azabar Asim, gwara in fita ko zan samu sassauci. To hakan yasa mahaifiyarsa ke jin zafi na har ta kai ta kawo in ta ga na fita sai ta turo min masu dubawa har in kammala aiki na in dawo. Tun bana lura har hankali na ya kai na fara ankara, sai na gargaɗi Asim da ya roƙi mahaifiyarsa akan ta fita harkata, if not zan faɗa wa mahaifina abin da ke faruwa. To bayan kamar kwanaki sai na ga sauyi, zan tafi aiki lafiya in dawo lafiya babu fargaba. Ko ya mata magana ne ko bai mata ba ban sani ba, amma na ga sauyi a rayuwata a lokacin. Numfasawa ta yi tana jin wani abu na bin ilahirin jikinta, sai ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya sannan ta ci gaba. A wata rana ina bacci sai na ji wani abu a jikina. Ko da na buɗe idanuna sai na ga Asim na son yi min wani baƙon abin da ban taɓa gani ba. Sai ji a wasu wuraren. A firgice na farka. Gaba ɗaya ina kiransa amma sai yi kamar bai ji ni ba. Maimakon mari na yayi, ya daka min tsawa akan in mai shiru. Ni kan ban san hakan ba kuma ban shirya taimaka masa ya min hakan ba. For the first time in my matrimonial home na yi faɗa sosai da Asim har ƙarfi na ya ƙare, ina kuka ina addu'a. Asim na yunƙurin isar da nufinsa a kaina. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta tsaya ta yi shi sosai har jikin Imran ya yi sanyi. Yayin da Saima ta danne hawayen da ke son fito mata, ita kuma Fadila ta ƙura mata ido, burinta Ummita ta ƙarasa bayyana duka azabar da ta sha a hannu da gidan Asim shi da mahaifiyarsa. Alƙalin ne ya numfasa ya dube ta ya tambaye ta, shin menene abin da ya yi niyyar yi miki har kika rinka faɗa da shi? Ajiyar zuciya ta yi ta kalli Hajiya Asma'u sannan ta mai da kanta ƙasa ta ba alƙalin amsar tambayarsa. Asim attempting having an anal intercourse with me that night. Da ƙyar ta ƙarasa sentence ɗin cikin shaking voice and painful tone. Kamar haɗin baki kotu ya ɗau shahada, masu yi na yi, masu tir na tir, masu zagin sa directly shi da mahaifiyarsa na yi. Sai da alƙalin ya buga guduma cikin sanyin jiki shi kansa Sai kotun ya yi tsit, ya umarci Ummita da ta ci gaba da jawabinta, sai ta ci gaba. Ban san me ya faru ba, amma sai ya fasa ya hau duka na kamar ba mutum ba. Irin dukan da ya min a ranar bai taɓa yi min irinsa ba. Dama ko dukan kisa Asim zai min, mahaifiyarsa ba ta kawo min ɗauki. Ba wai dan ba ta ji ba, a'a, sai dai kawai bata damu ba. The next morning na je na gasa jikina, na lallaba na saka overall don zazzaɓin da na ji yana son rufe ni. Sai na tafi na gaida mahaifiyarsa, ta bi ni da kallo, sai ta amsa wani iri. Shi Asim ɗin yana kallo akan idanunsa mahaifiyarsa ke aibata ni, amma baya tankawa. Ina wannan irin rayuwar ne aminiyata ta tsiri kawo min yaranta gidana, duk da bata taɓa so ko ƙaunar Asim ba, amma saboda kar ya ci gaba da samun galaba a kaina ya sa ta fara kawo min yaranta biyu, sai su zo tun safe, dare na yi mahaifinsu zai zo ya kwashe su. To a fakaici Asim sai ya musguna min, ya saka ni gaba akan kar in kuma bari ana kawo mai 'ya'yan wasu gida. Ni dai ban faɗa wa aminiyar tawa ba, amma dai dan kanta ta daina kawo su. Ko da na so sanin dalili sai ta ce ai ita ce dan kanta ta ji ta daina kawo su, sai ban matsa mata ba. Muna shekarar mu ta 5 da aure, babu haihuwa, babu sauyi, babu ci gaba, sai taɓarɓarewa al'amura. Bana jin daɗin zaman gidan, mijin nawa bana jin daɗin zama da mahaifiyarsa da 'yan uwansa, amma haka kamar an rufe min baki bana yarda in bari wani ya fuskanci halin baƙin cikin da muke ciki. Muna zaune ne wata ran aminiyata ta sanar da ni bikin wata aminiyarmu, sai na ja da batun tafiyata, amma kwaɗaita min ingancin tafiyar sai na yarda akan zan tafi, ko ba komai zan ga iyayena. Ban faɗa wa Asim ba dan shiri na dama bai da masaniyar gidan da mahaifina ya siya a nan Suleja. Don haka a gudun illar da zai sa in mun tafi bikin mutane su gane, musamman iyayena da 'yan uwana, sai na ɗau mukullin motar da na dawo da ita a gidan a lokacin da mahaifina ya aiko min da su. Ɗaya na bari a can gidan, ɗayan na dawo da shi, amma tsabar ƙiyayyar da ke tsakanin Asim da ni sai bai tambaye ni daga ina motar ta fito ba. Haka mahaifiyarsa bata tambaye ni ba, kuma ban musu bayanin komai ba, dan kamar bare nake zama a gidan, tunda amfani na shine in yi girki, in gyara gida, in karɓi insult da abuse daga gun Asim, mahaifiyarsa da 'yan uwanta, sannan a leisure hours ɗinsa in yi pleasing ko ina so ko bana so. Ban taɓa fita da motar ba sai ranar da na haɗa kayana na tafi. Next things that happen shine message da ya tura min na ban haƙuri akan in dawo, ni kuma na san zalunta na zai yi, sai na ƙi bin ta wasiƙa. Ban dawo ba sai bayan bikin, wanda a ranar ne kuma wannan abin ya faru a tsakaninmu. Bayan ya gama duka na ya min barazanar kashe ni zai yi, kowa ma ya huta. Share hawayenta ta yi sannan ta ci gaba. Abin da ya hauyi min ne ya sa na fara kare kaina, na ɗau flower vase na ce kar ya kusanto ni, if not zan illata shi. Bai bar ni ba, ya rinka matso ni rai ɓace dan dai ya ida ƙudurinsa. Ban sanya aka yi ba, ban san me ya faru ba, sai na ga duhu ya mamaye ɗakin. Bayan mintuna a halin ruɗani na kunna light ɗin ɗakin, sai na ga abin da ya tsorata ni. Asim ne kwance rai a hannun Allah, sai na yi ƙoƙarin abin da zan iya amma bai farka ba. Na roƙe shi ya tashi ya kashe ni ɗin, amma bai amsa ba. Ba zan iya faɗin lokacin da ta Allah ta kasance masa ba, amma na san an shigo, wanda Adamu ne mai gadi. Bayan wasu lokuta sai ga 'yan sanda suka zo suka ɗauke ni. Bana hayyaci na, ban san me ke faruwa ba. Na dai ganni a cikin cell for the past few days. I can't tell how long I have been there. Murya na rawa, hawaye ya gama wanke mata fuska, ta ƙarasa jawabinta. Hayaniya ne ya kaure a kotun sosai jin wannan labari mai kama da almara da mafarki. Sai magirgiza kai ta yi cikin ɗacin zuciya, ta juya ta fuskanci alkali, ta fara magana cikin ƙwarewa da hikima haɗe da professionalism. My lord, from this brief case study da duk wannan bayanan da Nur ta yi, ba wanda ya shiga gidan nan illa Adamu mai gadi da yake cikin gidan. Gyaɗa kai alkali ya yi, "Thank you, my lord." Sai ta fuskanci Malam Adamu, fuskar ta a ɗan ɗaure, babu alamar wasa ko wargi, ta jefo mai unexpected question. Malam Adamu, kotu na tuhumar ka da laifin kisa, kisan kuma na uban gidanka, wato marigayi Asim Idris Bahago. Ya lamarin tuhumar take? A ruɗe Malam Adamu ya hau barin jiki yana share zufa jin tambayar da ya ɗaga mai hankali. Cikin barin baki da kaucewar kalamai ya hau bayanin abin da ya sani, a ƙarshe ya ɗora da, ba ni na aikata wannan laifin ba, kuma ina da tabbacin ba Hajiya ce ta yi wannan kisan ba, dan ba za ta aikata hakan ba, halinta mai kyau ne. Kiɗa mai kai sai mata yi tana ɗora wata tambayar again da ya yi thrilling Malam Adamu. Malam Adamu, idan ba kai ka aikata kisar ba kenan ka yarda har a gurfanar da kai Nur ba ita ta yi kisan ba kenan? Idanunsa a waje yana kallon Saima, ita kuma tana ɗage mai gira, alamar shi take sauraro. Ranki ya daɗe, ki min rai, sanin asalin wannan lamari sai lillahi. Ba zan iya ce miki eh ko a'a ba, amma na fi inganta wannan zargi da wani abun, amma Hajiya ba ta da wannan zuciya, zuciyarta mai kyau ne. Kuma girgiza masa hankali ta yi da wata tambayar. Malam.
Adamu, in ba ita ta yi kisan ba kuma ba kai kai ba, to hakan na nufin da haɗin kanka aka yi haka, don babu yadda mutane uku na gida ɗaya ya rasu kuma duk biyun a ce babu saka hannunsu. Idan ɗaya ya wanke kansa, ɗayan ma ya wanke, to waye aikata kisan? Dole ɗaya na da masaniya a kai, kuma that has to be you. Kai ne matsalar ta taso daga gare ka, Malam Adamu. Pausing ɗinsa ta yi, duk aka zuba musu ido, sai bayan wani lokaci sannan ta ci gaba. Idan na yi amfani da rashin sanin ingancin aikinka, kar ka ga na maka karan tsaye, but I must say, Malam Adamu, baka san aikinka ba. Firstly, kana da yawan shekaru wanda a matsayin mai kare rayukan jama'a a cikin gida, shekarunka sun rinjaye aikinka, don idan mutane biyu zuwa uku mai jini a jika ya dumfare ka, yana iya kawar da kai a tashin farko. Kaga kenan aikinka tun fara haɗari ne ga rayuwar jama'ar gidan. Madadin ka kare, sai ka ba da hanya a farma jama'ar gidan. Wannan rashin sanin ingancin aiki ne, ciki har da laifin uwar gidanka Hajiya Sfa'u. Secondly, gangancinka da kawar da kai yasa ka bari kisa ya gudana a cikin gidan da kake tsaro ba tare da ka san wa ya yi shi ba. Laifi na uku, ana tuhumar ka kuma kana jayayya. Ya kake so kotu ta yarda da kai a matsayin yardajjen ɗan tsaro kuma amintaccen mai kare jama'ar da ke ƙarƙashinsa? Lauyan da ke kare Hajiya Sfa'u ne ya tashi yana neman a gargaɗi Barista Saima Aliyu don tana shiga hurumin da bai dace ba. Tana firgita Malam Adamu, tana son saka shi yarda da abin da ba shi ne ba. Hakan ya take doka da ka'idoji. Calling attention ɗinta alƙali yayi, sai ta ce ta ji kuma za ta gyara. Daga haka ta hau zafafan tambayoyinta akan lallai lallai sai Malam Adamu ya yi providing ma kotu amsar wanda ya kisan. Ƙarshe dai sai da ta yi losing temper ɗinta akan Malam Adamu, ta daka mai tsawa da sai da ya firgice, ta jefar da pen ɗin hannunta, ta koma ta zauna, ta ɗau ruwa cikin glass cup ta sha tana huci dan abin ya bakanta mata rai sam. Ta fi so a yi shi a gama, Ummita ta samu freedom. Takaitaccen bayani alkali yayi yana tambayar ko akwai wasu hujjoji da shaidun da za a yi presenting ma kotu ta ɓangaren suspect. Nan Barista Imran Yarima Maji Daɗi da ke ta sauraron case ba tare da ya tanka ba ya tashi yana gyaran rigarsa, ya ce da alkalin akwai wasu shaidun da ba directly za su faɗi abin da ya faru a ranar ba, amma su ma shaidu ne akan abubuwan da ya faru a rayuwar auren Ummita. Ko alkali ya bashi iko? Kotu na buƙatar ganin Ammaruddin Kallamu da Mrs. Bians Jose. Gaban Hajiya Safa'u ne ya faɗi dan bata san da waɗannan mutanen ba. Ya za ta kare kanta yanzu? Duk sai da kotun ya nutsu sannan Ammar da ke zaune tsawon awoyi yana sauraron shari'a cikin mamakin irin baƙin rayuwar da Ummita ta kasance ciki. Bai taɓa sanin asalin sunanta ba sama da Mrs. Bahago, to yau ya ji sunayenta duka, Nur da Ummita, har da surname ɗinta. Abin ya bashi mamaki ba kaɗan ba. Zuwa yayi ya tsaya a inda aka tanadar don masu ba da shaida. Ummita kanta na ƙasa, amma jin sunan da aka kira sai ta ɗago don ganin wani Kallamu ne, wanda ta sani mai tsare ta a harabar wurin aiki su ne ko dai wani Kallamun ne. To mai tauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne